Albarka ta yadda za a ce dukkanin masu karatu ko masu wa'azi ko burinsu wannan gari ya kira abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a kira. Allah shi ne mu zuwa ga daidai, ya zuwa ga daidai, har zuwa ga aljanna baki ɗaya. Sannan kamar yadda dama ɗan uwa Malam Ɗahiru yake bayani a kan abin da ya shafi abin da ya kamata a yi bayani, mun zo mun tarar da malam yana bayani abin da ya shafi tarbiyya. Sai dai mafiya yawan abin da malamai da kuma iyayenmu a ƙasar Hausa suke yawan faɗi shi ne haƙƙoƙinsu iyaye a kan ‘ya'yansu, shi suka fi so a faɗa. Mafi yawan lokaci suka manta haƙƙoƙin ‘ya'yansu a kansu. Kamar da malam ya taɓo wasu ayoyi wanda ya yi bayani a taƙaice, duk da ban san tsawon lokacin ba, an ce daga nan dai har zuwa la'asar. To Allah ka ba mu ikon yi. Ita tarbiyya ba ta yiwuwa sai shi kayan kansa mutum ya gina a karan kansa. Kuma shi addinin Allah Tabaraka wa ta'ala da baki ɗayansa a tsare yake. Kuma shi musulmi gaba ɗaya so ake tafi akan wannan doron addini. Idan ya sauka, to rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Idan ya bi, rayuwarsa ta yi kyau. Akwai lakca da muke yi duk mako da ake yin lakca a ƙarƙashin ƙungiyar babban limamin ƙasa, Professor Ahmad Ibrahim Maqari, wanda sati 2 da suka wuce mun je garin a can Garo, can Tofa Local Government, wanda a ciki abin da ake lakca a ƙarƙashi shine gudunmawar matasa ga al'umma. Za ka ga dukkanin al'umma tana ci gaba ne da gudunmawar matasa. Shi kansa addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba ne da addinin, ya ci gaba ne da gudunmawar matasa. Tunda idan ka ɗauka manzon Allah sallama a wannan lokaci da addini ya zo yana matashi, shekara 40, shi dama malamai suka ce na musamman na education da sauransu, suka ce shi cikar mutum matashi shi ne daga shekara 15 ko 18 har zuwa shekara 40 matashi ne. To idan ka kalla lokacin manzon Allah yana matashi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka karfafi bayansa suna matasa. In ka kalli babbansa a wannan lokaci, shi ma yana matashi. In ka kalli abokan da suka karfafi bayansa, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali, musamman sai na Ali yana kankantar shekarunsa ya zama asadun lahi. Aliyu Haidara babu zaki Allah, ya taimaki addinin Allah da rayuwarsa da lokacinsa da komai nasa. To ka kalla ire-iren su, irin su Usama bin Zaidu da sauransu, za a duk matasa ne. To addini yana ci gaba da matasa. To su kuma iyayen ba watsar da su ake ba, su ake jawowa kusa a ce ya za a yi kaza, saboda duk tunaninka da kai wurin hankalinka kana takama da ilimi, to sai ka ga iyayenka sun dora ka, su suka gajiya suka ga yau, su za su dora ka mai gobe za ta haifa. Sai ga biya albarka. Muna neman sa albarka iyayen mu baki ɗaya, su sa mana albarka. Allah Ubangiji ya ba mu albarka baki ɗaya. Idan muka kalli addinin Musulunci, sai mu dawo ƙasar Hausa, tunda za mu yi magana a kan tarbiyya, to sai mu ɗauki ta ƙasar Hausa. Me ɗan Fodiyo ya ce, Allah ya ƙara masa karamar lahira. Me ɗan uwansa Abdullahi Gwandu ya ce, malamai suka ce lokacin da ɗan Fodiyo ya yi rubuce-rubucen nan gaba ɗaya yana matashi. Ƙaninsa da ya biyo bayansa Abdullahi Gwandu yana matashi, shekara 20, 25. Musamman na zo da littafi wanda yake Masalihul Insani na Sheikh Abdullahi bin Muhammad bin Usman, wanda yake ɗan uwa ga ɗan Fodiyo, wanda ake cewa Abdullahi Gwandu Balaraben mutanen yamma, wanda Larabawa sun saurara masa wajen larabci, wanda aka ce lokacin idan aka yi wa ɗan Fodiyo wasiƙa ta larabci, shi yake zama ya fassara ɗan Fodiyo. Ba wai dan ɗan Fodiyo bai iya ba, ya iya, zai karanta ya gani, to idan za a mai da martani ma, shi zai mai da martani. Wannan ta faru lokacin da aka yi musayar wasiƙa tsakanin ɗan Fodiyo daga Sokoto, Allah ya ƙara masa yadda, zuwa ga sarkin wato musulmai na wato can Maiduguri, wanda ake cewa shugaban Kanuri da sauran yarukan da suke ƙarƙashinsa a musulunci. An samu musayar wasiƙa. To idan za ka ɗan Fodiyo, Abdullahi Gwandu shi ke reply da Turanci ke da yake mai da amsa. To ya rubuta wannan littafi mai suna Masalihul Insan. Na so a ce na tsara lecture a rubuce, to kuma Allah bai bada iko wanda da kamar ma ba za mu zo ba. Amma dai da taimakon Allah da jajircewar ɗan uwa ma Ɗahiru, Allah ya nufa sai mun zo. Saboda abubuwan suna da yawa, ga wancan ga wancan, kuma kowanne so ake yi. Amma cikin huwacewar Allah ne wanda ya sani shi ake yi. To shi yasa ba a samu damar an ɗan rubuta a rubuce ba, sai dai kawai mu yi ta har ido ba ido. Eh, a kamo can a can ko can a can ko can, duk wanda aka cafka shikenan ya gode Allah. A cikin wannan littafi, ma'anar ma littafin shine Masalihul Insani, kyautatuwar rayuwar ɗan adam. Ta yaya ɗan adam zai kyautata rayuwarsa? To shine abin da Abdullahi wanda zai gaya mana. Idan muka buɗa a cikin fasalin farko, tunda za mu ga abin a gurguje, ga lokaci ga kuma malamai a gefe, duk kowa yana so ya tofa albarkacin baki. Idan muka ɗauki littafin nan na Masalihul Insani, ya ce bari mu ɗauki a cikin mukaddima, mu ɗauka inda yake cewa fa hadha kitabu, wannan littafi ne Masalihul Insani wanda yake kyautata rayuwar ɗan adam, muta'alliqatun bil abyad, wanda ya ƙunshi abubuwan da suke na addinin musulunci, wal abdani, da kuma wato lafiya. Ka san akwai magani, zaka ji kana bakin titi zaka ji an ce ga mai nasara ya shigo, mai nasara waye ne sai mai nasara, maganin zafi, maganin sanyi, maganin mara da maganin waye. To shi ma Abdullahi Gwandu tun gabanin waɗannan masu nasara ya ce ga yadda za ka kai magani. Idan ka je ƙarshen littafin nan, wata ran kusa malam Ɗahir in ya zo garin nan ba zai tafi ba sai ya sauke muku wannan littafi don amfanuwa ga wannan littafi, saboda ƙarshensa duk ya kawo magunguna, duk irin cutar da kake ji da ita sai da ya kawo. Shi sa su ma Ɗahiru idan za su baka magani ba za su miƙa za su kafa sai ta cewa ga maganin basir ga a'a, sai ka zo da kanka ka ce ma na taimaka da magani. To ai ka ce a taimaka ma ba kawai aka zo za ka ba, sai ka ba da sadaka. In ka ba da sadaka ma sai sun ga dama za su ba su ma da Ɗahiru. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ka dace. Malai yake cewa wal abdani, da kuma jiki. Jiki yana buƙatar hutu, yana buƙatar raha, yana buƙatar magani. Idan ya samu magani ya ji daɗi, sai a ji daɗin yin komai da komai na rayuwa. Idan ba lafiya, addini ma ba zai yi ba. In lafiya ta samu, komai zai yi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Malai ya ce annabi mai amfani insha Allah ya Allah ya. To amma dai almuhim maganar kyautatuwar rayuwa ta fuskar addini da mu'amala. Malam ya ce kafin a samar da mutum ana buƙatar matakai kamar yadda za mu ji su. Malam ya ce al-fasul al-awwal, fasali na farko a cikin matakan da za a ɗauka, fi mura'atin haqqihi hina khitbatu ummi. Lokacin da ake irin samar da mutum, a ce yanzu ga wayan da yara na bayan da suke tare da mu. Kafin a samar da su ake so su zama nagari, to ya za a yi musu? Malam ya ce to lokacin da za ka nemi mahaifiyarsu shine lokacin da za ka wato ainihin samar da ɗanka na gari. Ba wai sai an haihu ake shirin samar da ɗa na gari ba, a'a. In sai da aka haihu ne ake so a samar da ɗa na gari, an makara. An makara, fama za a yi ta yi, wahala za a yi ta yi. Amma idan aka ce za a samar da ɗa na gari, to tun gabanin a haifa a auri mahaifiyarsa, a auri babarsa, tun sannan ne ya kamata a ce an wato ainihin samar da ɗa na gari. Malam yake cewa a likulli fayan ya kamata likulli man arada tazawuja, duk wanda yake nufin yin aure, saurayi ko budurwa, wanda duk suke nufin yin aure. Malam yake cewa an takuna niyyatuhu imtisala sunnati fi zalika li qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ce duk lokacin da zaka yi aure, niyyarka a zuciya kamewa don koyi da yin sunna, don koyi da tabbatar da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi niyyar aure ka ce dan na ga abokina yayi zan yi, za samu matsala. Idan ka yi nufin yin aure ka ce ai bari in yi aure kawai don kowa a garin da ya aure ni ne ban da aure, akwai matsala. Abin da ake so ka yi aure don cewar wannan aure umarnin Allah ne. Ka yi aure don cewar aure sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi aure don kasantuwar aure kame farji daga fada halakar to shi ke nan sai ka zauna lafiya. To amma kuma idan za ka yi wannan, sai umarnin manzon Allah ne yake cewa, shi ne yake cewa wa yanwi bi zalika bil basari wa sallama yake cewa fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Wata rana sai wasu matasa, akwai hafizin Qur'ani, akwai mai ji da ƙarfi zai iya azumi kullum, akwai mai ji da ƙarfi kullum yana jin zai iya tashi ya kiyamu ne. Shikenan sai wani ya ce to ni da yau na daina, ni ba zan aure ba, kullum zan je in ta raya sunnar Manzon Allah ta kiyama dai, kullum zan je in ta azumi. Wanda ya ce kullum zan ta tilawa Qur'ani a rama. A sai labari shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, ai ba haka sha'ani yake ba, kowa ya je wanda ya samu dama ya yi aure. Wanda kamar da ba an sunnati, wanda baya kwaɗayin sunnata ba laisa minni, baya tare da ni. Ashe kaga aure sunnan manzon Allah ce, wanda bai aure ba inda gwagware a cikin mu, Allah ka aurar da mu, sunnan manzon Allah ne, Allah ka aurar da mu. Me dai Allah ka bashi iko ya ƙara, me bi ma ƙara zuwa mu kan iyaye na mata su je bai bari mu shi. Shikenan abu na gaba, manzo Allah sallama yake cewa wa ahsanu lil farji, shine fi kamewa daga wato afkawa zinace zinace, wa aghaddu lil basar, shine fi kare ido daga kaga matan wancan ta wuce ka kalla, matan ɗanka ta wuce kuma duk matar da ta wuce sai ka kalla. Manzo Allah ya ce to kai aure. Shi sa wani hadisin manzo Allah ya ce duk wanda ya wata mace ta burge shi, ya ga ta kayatar da shi, ya maza ya koma gida ya haɗu da tasa iyali, ya samu wa kansa zaman lafiya. Shi sa zan zaman hanya ba da rubi da dole ba ya da Allah ya yi. Abu na gaba, idan muka ɗau wannan gabar hadisi, kaga a nan gurin manzo Allah ya gaya mana yadda za a kame gani, za a kame barci, saboda sai an yi aure hakan za ta faru. In ba a yi ba, sai dai kawai ka je kai ta azumi. Eh, kai ta azumi kullum, saboda larurin ba za ka iya aure ba. Bayan kai azumi, in azumin kayi kayi ya sai ka nemi lemon zami kai ta matsa a shayi da kanwa, shikenan Allah ya sauƙaƙa lamarin. Eh, mutumin da bai da aure ai sai dai inna lillahi. Wallahi gauro a cikin jama'a ƙalubale ne al'umma. Ya kamata dukkanin wanda yake da gauro a yi ƙoƙari a dinga auren da su, ko ba sa son auren, a tilasta musu a yi musu aure, saboda gauro a cikin jama'a ƙalubale. Allah ka auren mana da gauro. Saboda haka ya zamanto cewar a manzala su da yake cewa ya anin nikaha wa ya rubuta abubu bihi, yana nufin wato kamewa da wannan auren. Idan mutum bai samu dama ba, shi ke in ya samu dama to hakan zai rutse masa idanuwa. Wannan shi ne ma da yake cewa bi zalika, saboda haka ne an yanalu gufran, zai samu gafarar Allah bi sababihi, da sababin auren, bi annal walada, domin shi da samaratun duka shi ne wato ‘ya'yan itatuwar wato aure. Kamar yadda ka san za ka yi noma, a ce masara ta yi kyau, dawa ta yi kyau, gero ya yi kyau, yabanya ta yi kyau, Allah ya sa albarka. To haka shi ma mutumin da ya aure, auren ya albarka, sai a samu ɗa na gari. Malam yake cewa wala yakun, kada ya zama niyyarsa an mummurai da sha'awati fakat, kawai kai aure, kai aure nufin ka shi kenan ka biya buƙata, ka je ka sami da mata kawai shi ne buƙatar, ba shi ne ba. Manufa ta aure shi ne raye sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi ne abin da malamai suka ce. Amma duk wanda ya aure don sha'awa, to hakika zai zama to mai tafakuri da takama: duk garin nan waye kai mata ta kyau, duk garin nan mata ta ita ce bara, duk garin nan ‘ya'yana sun fi kyau, duk garin nan ‘ya'yana sun fi yawa, duk garin nan ‘ya'yana kaza. To shi ne illar yin aure don sha'awa. Kuma wannan zai haifar da mutum ya je auro matar da ba ta da tarbiyya. Saboda me? Ya ganta ta yi kyau, ta ci ado, tana tafiya ta buɗe ne kamar ita ta kanta. To shi ke nan burin sai aure ka gidansa, da ya dawo ya kalli mace mai kyau, ba ya fi ba ne. In ka aure mace mai kyau ba laifi a cikin haka. A cikin wannan littafin na Masari da zani can kare a cikin magungunan idanu, ya ce yana daga cikin maganin ido kallon mace mai kyau. Eh, yana daga cikin lafiyar ido kallon mace, amma ba matan mutane, matarka.
Ba laifin ka haɗu da mace mai tarbiyya, ka auro ta mai kyau, fara kalkalkal, in ji wani ce fara komai ya, to ba laifi ka auro. Amma in tana da tarbiyya, don ba ta da tarbiyya wallahi zaman duniyar nan ma sai ya ishe ka. Gidan ma ba ka son ka tunkara, amma ka nemi mai tarbiyya kullum so kake ka gida, ka tafi gida. To wannan ya yi daidai, ya dace da addinin musulunci. Akwai wani da ya je ya auri wata mace, ga cikin kyau, tana da kyau, amma ba kyan hali, ba kyan hali. Saboda ka san shi mafiya yawan lokaci abin da malamai suka fitar cewar su mata kyawawa ba su iya riƙe miji ba, ba su iya biyayya ga mazaje ba. Amma kana son ka ga tarbiyya da biyayya, ka nemi mace wacce take ganin ita ba kyau daidai ita ba, ita ga ta nan ga ta nan ne, to za ka ga biyayya, za ka ga iya riƙe ɗa namiji. Amma ka samu mai kyau, ji take ma ka rabu da ita, da gudu wani zai zo ya aure ta. I kuma haka ne. To abin da addini yake so, ka samu mai tarbiyya, mai addini. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake ba mu labari, yake cewa an samu a zamanin da za ka samu cewar mutum zai ga ɗan gidan sarauta ya aura saboda sarautarsu, mutum zai ga 'yar gidan masu kuɗi ya aura saboda kuɗinsu, mutum zai ga 'yar gidan masu wato ilimi da tarbiyya ya aura, mutum zai ga 'yar gidan, zai ga kyakkyawa, fulani ne masu kyau, zai gani ya aura. Shi kenan. Amma manzala ya ce me za ka yi duk wannan abin kyau zai tafi. Duk mai kuma ne gama gaya mana, duk inda ka yi ɗa ɗaya biyu, mace ta yi ɗa ɗaya biyu, wallahi kyau za ta yi. Ko ita wace ce. Duk irin abin da za ta yi na bakijin wallahi ba zai zauna ba. Wallahi haihuwa ɗaya biyu shi kenan, kai ma sai ka fara sha'awar ka ga wata budurwa haka daban. Ka gani? To amma idan aka ce ma ka nemi mai tarbiyya, manzon Allah idan kuɗi ne ma zai tafi. Mutum nawa ne suka mutu in kuɗi yana amfani, mutum nawa ne kuɗin ya wannan ɗinsu? Yau ina su Abacha, ina su marigayi sarkin Kano mai martaba Ado Bayero, ina suke kuɗi ne, in sarautar ne ma ina suke, ina suka Ladiman Kano Tijjani Hashim, in mulki ne da takama, duk suna ina? Ba sa nan. Amma in ilimi ne ba, manzo Allah ya ce fa zafarta bi zati dini taribat yadaka. Wallahi in ka aure mai addini, rayuwar ƴaƴanka za ta yi albarka, za ka kau daga dukkanin wahalhalun duniya. To imana ka tafi neman kuɗi, kafin ka dawo ta koya ƴaƴanka addu'an baki wajen bara babu, ta koya musu alifin babu, ta koya musu hadisan manzon Allah, ta koya musu yadda ake girmama iyaye, ta koya musu tarbiyya. Yawanci za ka ga malamai ana kuma tarihi, za ka ji an ce mutum zai ce malaminsa na farko a duniya mahaifiyarsa. Za ka ji cewar ita ta fara karantar da shi alƙur'ani, mafi yawan malamai an samu haka. A ƙasar Hausa, hakan ka koma a manyan malamai ma na tarihi an samu haka. To saboda haka ya zamanto ta auren mace mai tarbiyya shine jari. Sai ka samu ‘ya'yanka masu tarbiyyar da al'umma za ta yi alfahari da su. Kamar dai a ce wannan garin, a ce wannan yaron shi kaɗai ne ko su kaza kaza ne masu ilimi. Alhamdulillah, to kaga abu yayi. Bayan haka sai a ce to bayan wannan tarbiyya ta yi, ana sa ran su ne jagororin garin nan gaba. Kaga al'umma ta yi kyau, gari ya kyau, albarka ta samu. Kuma sai kaga dukkanin wani alheri da ya taso garin za a kawo. Saboda me? An samu ‘ya'ya na gari. Shi kenan sai manzo Allah ya ce fa zafarta bi zati dini taribat yadaka. Ka nemi mace mai addini, hannunka zai bugi ƙasa. Ma'ana idan ka auri mai addini, ‘ya'yanka za su zama masu albarka, masu tarbiyya, wanda kowa zai alfahari da su. Amma idan ka je ka kwaso kwashi kara, musamman ‘yan matan birnin jihar Kano nan namu, bleaching kawai sai kana jin ka je ka kwaso mai kyau, wallahi sai ka je hodar bakin Rimi ce ta je ta siyo ta sa. Kana ji a ka auro mace mai kyau, sai an ɗauko da kwana ɗaya biyu kawai kaga duk kyan yana tafiya, farin ya yana ƙara. Saboda me? Saboda kai kyau ka bi. Da addini ka bi, sai ka je gidan malamai. Da ka je gidan malamai sai ka yi da gaske ma za a, saboda ai ba banza ka je ba, mai tarbiyya za a ba, sai ka kashe kuɗi. To amma yanzu mutane ba sa son masu tarbiyya. Me yasa?
Yanzu duk matasa ga gudan kowa wai burin sai je auro mai kyau. Wallahi ko wanda ya ce shi fara komai ya ce, ko za ta lashe kowa ta bar shi shi kaɗai, ta lashe babansa, ta lashe babansa, ta lashe ta bar shi shi kaɗai, shi ba damuwarsa ba ce. To ba burin addini auren mace mai kyau ba laifi ba, karfa mata masu kyau kuma su ji ni su ce ba. A'a, in kina da tarbiyya falillahi alhamdu, masha haka ake so. Ki zama mai kyau kuma mai kyan hali. Kada ga ki far a fuska fara tas amma zuciyar baki kirin, ai magana ki tono baki kamar jaba ta zo wucewa. Ba daidai ba ne haka, ba ma yusir hakan ba daidai ba ne. Abinda ake so ki zama ta gari uwa, domin wallahi duk da ƴan matan nan suka lalace to al'umma ta lalace. Ai su ne al'ummar. Kai ka tafi neman tuwo, ka tafi neman na tuwo, ka tafi neman na masara, ko damuna ta zo kullum kana gona, yaushe za ka zauna ba yara tarbiyya? Ita kuma kullum tana gida, ita ce ta san shige da ficensu, ita za ta dora su a hanyar tarbiyya cewar ku yi kaza kar ku yi kaza, saboda hakan ba daidai ba ne, ku yi kaza hakan daidai ne, addini ya ce a yi. Sai ka ji da ka da yaron ka yana hadisul awwal, hadisi na farko. Allah ka ba mu mata ya nagari. Zuriyar mu Allah ka yi musu albarka, Allah ka albarkaci 'ya'yanmu. Manzo Allah yake cewa ya lokacin da zaka wato neman auren, wata fakur bil aulad, kada kai yi aure ko dan yin auren dan kai takama kai mai 'ya'ya ne, kada kai haka. Malam yake cewa wata khasur bihim, da yawan su, idan kai haka an samu matsala. Shi sa manzo Allah yake cewa cikin wani hadisi, ikhtaru lil kama takhtaruna li sadaqatikum, ku zabi inda za ku sanya maniyin, kada ku ce yanda ba za ku wato ainihin ku zaɓi yanda za ku sanya maniyin ku, yanda za ku zaɓi inda za ku sanya sadaka. Ma'ana yanda za ka ga almajiri ka ce zo in ba sadaka, to haka za ka nemi wacce za ka yi rayuwar aure da ita. Duk da ga iyayenmu ne, kowa ya san zama da mace sai haƙuri, ko bai tarbiyyarta, dan manzon Allah ma ya haƙuri da matansa. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wata ran yaji yau matansa, ya tafi kogo, ya je ya zauna, ya ce zai wata, sai wata ya yi 29, sai ya ƙare, sai manzon Allah ya dawo. Wai madadin a ce sun yi lade na marhaban da shi, ko yau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai tambayar sa ba suke abu har watan ya ƙare, har watan ya ƙare da ka dawo. Ba kuma yi lale manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, madadin ai lale ya dawo da marhabu. Shi sa malamai suka ce kafin ka saki matan ka ko gwada kai mata yaji, tattara kayan kai tafiya, sannan kai ma ka sako, ita ma ta sako. To amma ka ji na manzon Allah, shi sa da mutum kuma a gidan manzon Allah suka dawo manzon Allah da cewa suna so a yi musu kaza, a yi musu kaza, sai Allah ya ce ka gaya musu duk wacce take in kun tunna tunna da ya ta duniya ko wa zinata fa ta'alaina. Allah ya ce duk wacce take burin duniya, in dai burin ku duniya, matan manzon Allah, ku ji ba ya ku matan mu na duniya na yanzu, mu normal mutane, matan manzon Allah Allah yake kashe ni a Qur'ani. Ya ku matan manzon Allah, in kun ce duniya ce a gaban duniya kuke buri, ya ku matan manzon Allah, to ku je ku nemi duniyar ku samu. Shi manzon Allah ba duniya ya zo nema ba, lahira ya zo nema. Duk wacce ta tafi za ta je ta samu abin da take buri, amma makomar ta wuta ce, kuma tsinanniya ce, kuma la'ananniya ce, in ji Allah. Allah ka tsare. Sai suka yi haƙuri, suka kame, suka zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wata rana daga cikin matan manzon Allah sai wata ta saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an saba ma kai haƙuri, ana saba manzon Allah. Da yawa yanzu ka a ƙasa Hausa, in ka ga mutum da farko yawanci tun masifan matan. Allah ka samu dace. Eh. To sai wanda Allah sallallahu ya sake ta, ita ce na Hafsa, ɗan gidan Sayyidi Umar dan Allah dan Alƙadari. Shikenan sai Allah ya turo daga sama cewar a gaya wa manzon Allah ya maida wannan matar tasa. Menene dalili? Saboda kasantuwar matar mai tarbiyya ce, mai kima da daraja ce har abun Allah. Fa innaha sawwama qawwama, domin ita Mai azumin dare ce, mai azumin rana ce ko da yaushe, mai tsayuwar dare ce ko da yaushe. An ce a gidan manzon Allah kana neman mace mai Qur'ani, to ita ce. To amma Allah ya ce akwai saboda mai kasantuwarta mai tarbiyya, duk matan manzon Allah masu tarbiyya ne. To amma me ka san ita mace duk inda aka kai da gobe ta gobe ta nuna ba ita mace ce, wallahi sai ta motsi. Billahi in ka ga mace matarka ta ɗoro ɗaurin ɗan kwali, wallahi kai a hankali da ita. Billahi da rigima take yi. Allah ka ga mace ta ɗoro ɗaurin ɗan, amma kuma akwai inda tana son kuɗi a hannunka sai ta lallaba ka ta ɗan ɗaura ɗaurin ɗan kwali a gaban gefen goshi da ka shigo ta ɗan marmasa maka, baka san sanda za ka cire kuɗi ka bayar ba. Allah ya samu ya ce. Saboda haka ya zama to shi addinin Allah ana so a nemi mace ta gari. Eh, a nemi mace ta gari. To sai manzo Allah yake gaya mana wannan. Ya gaya mana wannan yake cewa ku zaɓi inda za ku sanya maniyin ku kamar yadda za ku sanya sadakar ku. Sai manzo Allah yake cewa alaikum bi zati dini. Ina da horon, ina da gargaɗin ku nemi mai addini. Duk inda mai addini take, ka je ka nemi wannan ta. Daga nan ko ƙarshen wannan duniya ka je ka nemi inda mai addini ce mai tarbiyya, kullum aikin ta tilawar Qur'ani, zikirin Allah, salatin manzon Allah, ka je ka auro ta, wannan mace ce ta gari. Amma ka ga yanzu mafi yawan matan nan namu, musamman mu da muke cikin gari birni, yanzu kawai sai burin mace kawai ta ɗauko ta haka tana buɗewa tana kunna waƙar Gwanja ko Hamisu Breaker ko tana kunnawa. Ga su nan waƙoƙin kala-kala, ni ba iya ba riƙe wanda ne saurara amma ba riƙe. To saboda haka ka je ka nemi mai addini mai tarbiyya. Amma da kana neman mai masu kafa kyamarar nan suna raye-raye, in ta zo gidanka ba abin da za ta yi. In ka ce a ɗora wa, jiya nake jin wata rigima, jiya jiyan ka wani kwankwan tsawa matarsa da baya, abu ba da abu ba da ya kwankwan tsame matarsa da baya, duk da abu da ta yi masa, ita ce da laifi, wallahi ita ce da laifi. Ya tafi ya bar abin girki an yi girka, ya je ya dawo an yi girka, kuma ya yi magana ana gaya masa magana, ka san namiji da saurin hawa, kuma gashi ya dawo a gaji, ba wa Allah ta gaggaya masa maganganun bayan banza, bayan rashin girki, da kuma banza ba mata bai abin da ya ba da. To ɗazun nan kafin jawo yana shagona, wani yake gaya mini ba shi ma jiya aka yi masa wannan abu. Eh, shi kuma kiransa aka yi aka waya aka ce yan uwanka sun zo, in za ka taho ka sani san ma ta ƙaru, ka taho da abin da za a ƙara da kai, in ba ka taho da shi ba sun aka ba su abincin kai sai dai ka haƙura. To wannan ba su ne mata, su ne mata. Jiya ji ɗazun da yake ban labarin ya ce jiya aka yi. Ya ce ya zo abu ya zo su sai aka ce iji kuɗin abun ba kaɗan bai ce na haƙura a kan ɗan ƙarami kawai. Saboda lissafin kuɗin na koma gida abin sai lissafin ya canza. Ka gani? To haka abin, to Allah ya sa su dace. To saboda haka idan kana da mace ta gari, akwai wanda shi kuma da kaina yake ba da labari ce wallahi ba matata wallahi kullum sai ya zo mun zauna da shi ba ice matata wallahi tallahi haya da muke zaune wallahi ban da kuɗi ta take biya mata. Yanzu kana sayarwa ne hajiyoyi a birni wacce take da kuɗi ko mijinta ya mutu ko ta saki mijin nata tana da kuɗi ta aure ka, da daidai ta aure ka. Ita to ita ce kuɗinta ne, gidanta ne. Ran da ta sake ka kai za ka tattara kayan ka. Kaga shi ne ya zama mijin hajiya, kaga ya aure ta don kuɗinta da kyanta. Eh, shi ke nan ran da ta sake sai ta yi wa gidansa da ban gidan.
An ce amalu ya fana an karibin ko?
Sosai da sosai. Eh, da kudu dukiya za ta ƙare, amma duk tarbiyya inda da ladabin mace wallahi baya ƙarewa. Wallahi yake cewa matarsa ce take biya mai kuɗin haya, kuma wallahi in za ta girki sai ta kira ta ce me za a girka wa ban wani ko da ya ku aure wallahi don ku san darajar wannan aure. Wallahi ku yi aure. Eh, saboda falalar da Allah ka yassare, Allah ka sauko da rayuwar nan ta yi sauƙi.
Allah ka buɗa ma kowa masu auren, Allah ka buɗa musu abin da su yi iyalin su hidima. Allah ka ba da kuɗin da za a yi cikaji, a yi dumu-dumu, a ci abinci mai kyau, a sa sutura mai kyau. Allah dan matsayin manzon Allah, Allah dan albarkar manzon Allah, Allah ka yassare wa al'ummar manzon Allah. Allah ka yi wa al'ummar manzon Allah ta goma shi ba dan halin mu ba. Allah shugabannin mu ka sa musu tausayin mu ba dan suna so ba, dole su ji tausayin mu ya Allah, dan albarkar manzon Allah. Manzon Allah yake gaya mana, yake cewa ka auri mace dan addininta. To bayan haka malai yake cewa idan kai wannan, a cikin wannan shine za a samu idan ka nemi mace ta gari, duk da a bayanin yana da tsayi, bayanin da za a ce ga mace ta gari, ga ya ce za a nemi mace ta gari, amma su ma matan manzo Allah ya ce mana idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwiju. Idan har wanda kuka yadda da addininsa ko da ɗabi'arsa, mu'amalarsa, ya zo neman auren ‘ya'yan ku, aura musu. Amma yanzu wallahi iyaye ba sa, in dai ba mai kuɗi ne ya zo ba, to ban san dai karkara ba, amma dai mu cikin birni in ba ka da kuɗi ba kar ka so neman aure, don ba mai kallon ka. Baban yarinya in ka je ka durƙusa, baban na lafiya lafiya, sai su ka san yanayin rayuwa. Zan je dai mai shawara da mutanen gidan, abin da suka ce yaro sai in kira ka. Wai su waye mutanen gidan? Matarsa abin da ta yanke shine na je nema wani aure a wata unguwa, da muka je auren bai yi ba. Wallahi ma na kiri da muzuru ban yake gaya mana sai abin da matarsa ta yanke. To kaga yar mace zai aure, to Allah ne ya ba a yi auren ba cikin kuwa cewarsa. To irin wannan ba na ce ba laifi ne mutum ya shawara da iyalinsa mata da cikin gida ba, amma dai ka sani ragama komai na ga hannunka. Idan za ka yi shawara, kana da ƙanne, kana da yayye, kana da liman a unguwa, kana da dattawa a unguwa, a gari duk akwai su. Je ka ce da Allah ga wani ya zo ne. Wancan hadisin, dalilin fitar wancan hadisin, wani ya je, wani ne ya je gurin wani kirista ko wanda ba musulmi ba, ya je a gurin Abdullahi dan Abbasu, ya ce na ji a labarin tarihin da wasu suna zuwa gidan sarakuna neman aure, wasu suna zuwa gidan masu kuɗi neman aure, wasu suna ganin mace mai kyau su aura. Ku kuma naku annabin yana neman wanda ya iya addininsa, ya dace da addininsa, yake riko da addininsa, sai ya bashi aure. Ya ce to ni kuma wace shawara za ka bani? Ya ce to shine ka bi wannan mai addini suka zauna lafiya. To shi ma na mijin akwai. Eh, na mazan ma akwai irin su ma da Rabi'u da su. Wallahi tallahi idan ka sami irin su ka ba su auren ƴaƴansu, ƴaƴanka za su riƙe ma, kamar yadda Ibn Abbas yake cewa idan ka bai mai ilimin addini mai tarbiyya ƴanka, ko bai wulaƙa ko bai riƙe ma ita da mutunci ba, to ba zai wulaƙanta ma ita, sannan yana tsoron Allah cikin cewar idan ya wulaƙanta ta Allah zai tuhume shi. To sai ka sami irin su Malam Mustapha, zarata ne a cikin Allah, ko ina za a je cikin yaɗa addinin Allah da su, kuma su ma a can ubannin suna karantar da addinin Allah. To ka neme su ka kama su ka ba su auren ƴaƴanka, wala za su riƙe ma da mutunci. Iyas a can wani wahala auren ki, amma ka ba su a nan kawai da gudu za su riƙe. Irin su Malam Rabi, malam ma ko tsara mai zai karɓa. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To saboda haka manzo Allah yake gaya mana idan aka yi wannan to shikenan. To sai a ciki ma da yake cewa wa amsalihi, da abin da yake kamannin waɗannan, li anna hadha al-maqama, domin wannan matsayi huwa al-maqam al-awwal, shine matsayi na farko fi kayfiyati silati rahimihi liwalidihi ko liwalidayhi. Wannan zabar mace ta gari mai tarbiyya shine matsayi mataki na farko da mutum zai yi wajen sadar da zumuncin da yake tsakanin iyayensa, shi yaron da kuma iyayensa. An samu mata ta gari, uba na gari, to da na gari za a haifa. Wallahi ba yacce za a yi baka je ka zuba wa gonarka taki mai kyau ba, ba yacce za a yi baka je gonarka baka yi mata huda ba, baka yi mata wane ne sassaki, duk baka yi mata wannan abubuwan ba, ba ka gewaya, ba ka komai, kawai ka je ka zuba iri, jira kake kawai ta zo ta iya wanya ta kyau. Wallahi ba za ta yi kyau.
Ba za ta yi kyau? Eh, za ta yi kyau. To wallahi haka idan baka nema wa ƴaƴanka uwa ta gari ba, ke ma uwa baki nema wa ƴaƴanki miji na gari ba, wallahi ƴaƴanki ba za su zama na gari ba, sai dai illa man rahimallah, sai dai wanda Allah ya ji kai. Tunda Allah yana fitar da nagari a cikin wanda ba nagari, yana fitar da wanda ba nagari ba a cikin nagari. Za ka ga malami ne kai, ƴaƴanka, matarka malama, kuma a samu wanda yake aka so. To Allah ba ma fatan haka, Allah ka shirya da. Za kuma ka iya samun mutum duk gari a cewa wanda ya kai shi lalata da barna da shi da matarsa, amma kuma ka ga ɗansu mutumin arziki mai ƙur'ani, ba yadda Allah ba zai. Allah ka samu dace. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, kamar yadda malam ya kawo yake cewa a cikin abu na gaba, lokacin da yadda zai zama to cewar an samu uwa na gari, ya ce to bayanin haka wasu ya ati kalamu ala sani wa salisu wa rabi wal khamis wa sadisu wa sabi wa sabi, ya ce har zuwa fasali na bakwai insha Allah bayanan za su. Akwai lokaci, yanayin lokaci, ga malam muna tare da shi, shi ma zai ci wani abu, gashi kuma mutane malam kuma ya ce ci gaba. To Allah ya saka da alheri. To shine malam yake cewa fa takunu khidmatu zawja ala wajhi shar'i al-ma'lum fil kitabi, wa in lam ya'lam falyas'al al-ulama wal ulama al-amilina bil ilmi, wa yaqlibu fi aqd an-nikah ihdar zidi wa salahi yatabarruka bihi. Malam yake cewa a cikin wannan abu, abin da mutum zai shine idan yanda zai nemi wato mace ta gari, idan ya nema, in bai san wace ce mace ta gari ba, malam ya ce fal yas'al ulama, ya je tambayi malam. Wallahi ba wanda ya kai su malam lahir sanin mace ta gari, kai hakkin kyawun ba. A cikin littafi, wani littafi, wani malami yake cewa in kana neman mace kyakkyawa wacce ta hada abubuwa 18, malam ɗaya ne muku bayani. Idan kana neman mace ta mai tarbiyya, malamai sun kawo shi ba, sai da wani malami ya lissafa abubuwa 34. In ka ga mace ko zance ka ne kaga ta turo ma daurin ɗankwali, ta turo ma ƙiya, wala ka je ka nemi mata aure, wannan ba mata aure ba ce. Kana magana ta zunguro ma baki, tana ta baki, ba mata aure ba ce. Kaga tana shigar banza, ba ta shigar mutunci, ba matar aure ba ce. Tana tafiya ko ɗaurin zani ba ta iya ba, ba matar aure ba ce. Ba ta iya yafa zani ba, ba matar aure. Suna nan da yawa. Idan kyau ɗin ne, in aka ce wa mace mai kyau, kaga yaron ma yana so ya je mace mai kyau. Idan ana son mace mai kyau, bari mu yi a taƙaice. Malam a Hausa aramomi suke cewa mace da ta haɗa idan wato ainihin ɗugon ta guda biyu, ta haɗa mimaini guda biyu, ta haɗa sagaini guda biyu. Bari mu bashi a mu je karatu ko a yi bayani ba za a yi masu yi bayani. Allah ya samu dace. Allah ka ba mu mata na gari, aron Allah ya ba, Allah ya aurar da mu baki ɗaya. Eh, mai ɗaya Allah ya bashi iko ya ƙara. Allah ya kawo kuɗin aure a ran. Eh, to ai Allah ya ƙaro, a ƙara ƙara a ƙara. Eh, saboda haka malam yake cewa idan baka san wace ce ba, bale tsari ulama, ka tambayi malamai al'amilina bil ilmi, wanda suke ta'ammuli da ilimi, wa yatalibu, ka nema fi aqdin nikahi, wajen wato ainihin daurin auren, wacce a halarto duk abin da za a yi wajen daura aure, ka ce ga neman ga wani ga duk a yi abu don Allah, niyya a tsarkake niyya, to sha'ani yayi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya albarka a ciki. Amma ba dama ba a yi haka, to akwai matsala. To shikenan sai malam ya ci gaba da gaya mana dan wato ainihin mutabarruku bihi, dan a samu albarkar wannan auren mace mai tarbiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan ya zama bayan an yi haka, wa yu'lim, a samu a yi walima, bima wajada min alwalimati, da abinda aka samu na daga walima ma ta yasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan ma yake cewa duk abin da yake na saba addini a nisance shi, ka Kaɗe da raye ba laifi idan iya mata ne, a ce yanzu a samu wani gure a ba su su je su yi raye-rayen su iya mata, ko ƙaramin yaro kada ya shiga, wannan babu laifi. Manzo Allah sallama an zo ana wani biki, ya ga aka an zauna jungun jungun kamar gidan makoki, sai manzo Allah yake cewa me yasa an yi farriqu bainan nikahi wal maut, a rarrabe tsakanin aure da mutuwa, walau bi darbi duhuri, ko da da dukan darba. Darba ita ce irin wannan mandiri, amma zamanin mu ko mandiri, in ka ji mandiri wajen yabon annabi ce. Eh, amma sai dai a ce a nemi kamar irin ganguna na titi, namiji ɗaya in ya je haramun, taron ya haramta. Amma addini ya ba mata, ka san su mata ɗan nishaɗi suna son nishaɗa. Eh, za ka ga haka kawai mace in ta ne ta yi mata duniya ta yi mata daɗi, za ka ta kunna kiɗa tana rawa ita kaɗai. To addini ya ba su dama, saboda shi addini ba a ce a kuntace kai ba, akwai sarahat, ma'ana ɗan shaƙatawa. Eh, shi sa a lokacin manzo Allah ana samun masu zuwa su raira wa manzon Allah sallallahu alaihi waƙoƙi na yabansa. Eh, na yabansa kamar irin su Hassan bin Sabit, na yabansa da kuma kadaita Allah tabaraka ta'ala cikin tauhidi, dan a ƙayatar da manzon Allah. To kai ma ba laifi duniya ce ba daɗi, kayan saurare yaban manzon Allah, ka dai ka ɗan abin da ba a rasa ba a ne kana shagala duniya, in ka shagala yanzu ma ne gama gaya mana fab ɗaya sai ta ɗauke ka, sai a dinga Allah ya ji kan wani wani ya tafi jiya jiya aka yi kaza. Kada ka shagalci da duniya, sai ka zauna kullum duniya ka annaka gari aw abir sabil, ka zauna duniya kamar.